Hamazati shayaɗini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Salamun alaikum ya jama'atul muslimin. Farko dai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala dan wannan baiwa ce irin tashi, kyauta ce irin tashi. Ba ƙoƙari ba ne na Alarama Malam Yusufa, ba ƙoƙari ba ne namu, ba ƙoƙari ba ne na Malam Tijjani malaminsa, haka Allah ya ga dama. Ya fara gabatar da wannan rubutun Ƙur'ani matsayinsa na ɗan ƙaramin yaro a ranar 21 ga watan 2, 2026, wanda ya daidai da 3 ga watan 9 Ramadan, wannan Ramadan ɗin da muke ciki, 1447. To Malam Yusufa, wannan baiwa da Allah ya maka, nasiha da na zo in maka ita ce guda ɗaya: ka ji tsoron Allah, ka riƙe Alƙur'ani. Alƙur'ani shine arzikin duniya da lahira. In aka bar Ƙur'ani an bar aljanna, in aka bar Ƙur'ani an bar Allah, in aka bar Ƙur'ani an bar Annabi Muhammadu. So da ka yi wa Allah godiya da ya baka wannan baiwa ya zaɓe ka, ba ƙoƙarin ka ba ne, Allah haka ya so ya zaɓe ka. Muna fata a kammala wannan rubutu lafiya cikin amincin Allah. To Malam Tijjani, godiya ta musamman a matsayinka na malaminsa da ka ba da lokaci ka kula da shi. To ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. To Allah ya sa a gama wannan aiki lafiya, kuma mu ma muna yi wa Allah godiya da ya fitar da shi a cikin gidanmu, ya zama a cikin gidan nawa za a rubuta Alƙur'ani. Na yi wa Allah godiya, shine babban farin ciki na lamba ɗaya a duniya. Ina godiya ga Allah subhanahu wataala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.